Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa an tafka asara a kasuwannin Amurka yayin da 'yan kasuwa da masu sayan kaya da kuma kamfanoni ke shirya wa yiwuwar fuskantar tashin farashi. Wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya a Siriya ya yi Allah wadai da hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a ƙasar. A Najeriya, akalla mutane 11 ne suka rasa rayukansu sakamakon wani hari da 'yan bindiga suka kai wa wasu al'ummomi da ke ƙaramar hukumar Isa a jihar Sokoto, lamarin da ya haifar da zaman ɗarɗar tsakanin mazauna yankin.
Duk matan mu duk sun kwashe kaya sai abin da muna neman taimakon agaji saboda muna cikin wani hali ba kwanciyar hankali dare da rana. Wasu dangi namu sun yi mana sako cewa lalle su sun ce za su kawo mana hari, wanga mai sauƙi za su ƙara kawo mana hari nan gaba.
Taro yau dai a Najeriya, hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC ta ce ƙudurin da wasu al'ummar mazaɓar Sanata Natasha Akpoti Uduaghan suka gabatar ne mata kiranye daga majalisar dattawa bai cika ka'ida ba.
Mutane suka zaɓe ta suka tura ta majalisa, kuma dole sai an samu wannan adadin mutanen ne za su iya cewa eh, suna so su mata kiranye su da ita.
To duka waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni za su muku ne bayan na karanto labaran duniya. An tafka asara a kasuwannin hannayen jari a duniya sakamakon sanarwar da Donald Trump ya yi na ƙara harajin kayayyakin da ake shigarwa ƙasarsa. Bisa ƙididdigar da aka yi dai, an samu faɗuwar dala tiriliyan 1.5 a darajar hannayen jari a kasuwan Wall Street a ranar Alhamis. Wannan asarar dai ta shafi kasuwannin hannayen jari a ƙasashen Turai da na Asiya.
This, many fear, could spark a global trade war.
Wakilin BBC ta ce wannan lamari ya haifar da fargabar barkewar rikicin cinikayya tsakanin ƙasashe wanda ka iya janyo taɓarɓarewar tattalin arziki a Amurka. Mataimakin shugaban Amurka JD Vance da ya ce Mr. Trump na ƙoƙarin sauya akalar tattalin arzikin ƙasar ne, kuma nan gaba al'amura za su daidaita. Hukumar ciniki ta duniya wato WTO ta sake nazarin hasashenta na cigaban tattalin arziki a duniya bisa la'akari da sabbin haraje-harajen da Amurka ta sanar. Shugabar hukumar Ngozi Okonjo-Iweala ta ce ta damu matuƙa kan kuma bayan da ake hasashen za a samu da kuma yiwuwar barkewar rikicin cinikayya tsakanin ƙasashe. Saɓanin hasashen da ta yi a baya na samun haɓakar tattalin arziki na kashi 3% a duniya a bana, hukumar a yanzu tana hasashen samun tsukewar tattalin arziki ne da kashi 1%. Shugabannin Faransa da Canada na cikin waɗanda suka yi Allah wadai da manufofin Mr. Trump kan sabbin haraje-harajen da ya sanar. Shugaba Emmanuel Macron ya bayyana matakin a matsayin zalunci kuma marasa tushe.
Elle est infondée parce qu'on ne corrige pas des déséquilibres commerciaux.
Ya ce ba shi da tushe saboda ba a samar da daidaiton kasuwanci ta hanyar sanya haraji, kuma duka wata ƙa'idar tattalin arziki ta nuna haka, musamman idan rashin daidaiton bai yi la'akari da duka abubuwan da suka dace ba. Firaministan Canada Mark Carney ya sanar da mayar da martani kan harajin da Amurka ta kakaba kan motoci, yana mai cewa yanzu za a lafta haraji akan wasu motocin da ake shigowa da su daga Amurka. Kamfanin kera motoci Stellantis, wanda ya mallaki Chrysler da Dodge da Jeep, ya dakatar da ayyukansa na wani ɗan lokaci a wasu masana'antunsa da ke Canada da Mexico saboda harajin na Amurka. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙasar Lesotho ta ce za ta aike da tawagar gwamnati zuwa Amurka domin neman sassauci bayan da Washington ta sanya harajin kashi 50% kan kayayyakin da take shigowa da su ƙasar. Ministan ciniki Mokhethi Shelile ya yi gargaɗin cewa matakin zai haifar da rufe masana'antu da kuma asarar ayyukan yi. Dubban mutane ne a Lesotho da yake aiki a masana'antun sarrafa tufafi da ake fitarwa zuwa ƙasashen wato kasuwannin Amurka a ƙarƙashin wani shiri na musamman da aka kafa don taimakawa ƙasashe masu fama da talauci.
Countries like Lesotho and Madagascar have been exporting hundreds of millions.
Wakilin BBC ya ce ƙasashe irin su Lesotho da Madagascar suna fitar da kayayyaki na miliyoyin daloli da ba a biyan haraji a kansu zuwa Amurka kowace shekara a ƙarƙashin wani shiri da ake kira AGOA, wanda aka kafa a lokacin da Bill Clinton ke fadar White House. Wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya a Siriya ya yi Allah wadai da hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a ƙasar, yana mai cewa tana ƙara jefa yankin baki ɗaya cikin wani mummunan yanayi. Kalaman ga Pedersen sun biyo bayan harin da Isra'ila ta kai ne a ranar Laraba wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 13. Isra'ila dai ta kai hare-hare da dama a Siriya tun bayan da 'yan tawaye suka hambare gwamnatin Bashar al-Assad a watan Disamban bara.
Ta bayyana sabbin masu mulkin ƙasar a matsayin barazana ga tsaron Isra'ila. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. A Amurka, inda kasuwanni suka faɗi ƙasa warwas, 'yan kasuwa da masu sayan kaya da kuma kamfanoni na shiryawa yiwuwar fuskantar tashin farashi. Matakin da na zuwa ne yayin da ƙasashen duniya ke barazanar mai da martani bayan shugaba Trump ya lafta haraji akan kayan da ake shigarwa Amurka. Gwamnatin Trump da ta nuna cewa tana nan kan bakanta, kuma ta dage cewa matakin cika alkawari ne na yaƙin neman zaɓe. Ga rahoton Muktari Adamu Bawa.
Happening now, breaking news, stocks are plunging.
Amurkawa kamar sauran al'ummar duniya sun wayi gari da wani sabon al'amari game da tattalin arziki da safiyan nan.
So there might be short-term pain.
A ko'ina ana tattaunawa a kan raɗaɗin wucin gadi, kuma saƙo tuni ya isa ga masu sayan kaya. Cinikin motoci ga misali ya yi ta ƙaruwa a 'yan makonnin nan, yayin da mutane suka yi ta rigirgi kafin farashi ya tashi. Sai dai yayin da ake cikin gigitar tattalin arziki, gwamnatin Amurka na kare matsayin da ta ɗauka. A kafar talabijin ta Fox News, mataimakin shugaban Amurka J.D. Vance ya dage cewa an zaɓe su ne akan alkawarin wargaza gaba ɗayan daɗaɗɗen tsarin kasuwanci wanda a ƙarƙashinsa ake kawo kayan masana'antu daga waje, yayin da bashin da ke kan Amurka ya gawurta.
We borrow money from Chinese peasants to buy the things those Chinese peasants manufacture.
Muna karɓo bashi daga talakawa 'yan China domin sayan abubuwan da su 'yan China ke sarrafawa. Wannan ba hanya ce da za ta kai mu ga bunƙasa arziki ba, ba hanya ce ta samun sauƙin farashi ba, kuma ba hanya ce da za ta samar da ingantattun ayyuka a Amurka ba. Tsawon shekara 40 mun bi waccan turba, kuma mun ga masana'antu sun rurrufe, mun kuma ga hauhawar farashi. A wani al'amari mai nuna ɓacin rai a tsakanin 'ya'yan jam'iyya mai mulki, wasu sanatocin jam'iyyar Republican huɗu sun mara baya ga jam'iyyar Democrat da ke yunkurin hana ƙaƙabawa Kanar da haraje-harajen. Ƙasar Lesotho, wadda haraje-harajen na Trump suka fi shafa a Afirka, ta ce za ta aika wani ayari zuwa Washington don roƙon arziki akan ƙarin kashi 50 da Trump ya lafta mata.
A gaida Mutari Adamu Bawa. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda al'ummar garin Lugu da ɗan Zanke a ƙaramar hukumar Isa ta jihar Sokoto ke zama cikin zulumi bayan wasu 'yan fashin daji sun halaka aƙalla mutum 11 tare da jikkata wasu bayan hare-haren da suka kai a yankin. Maharan da sun gargaɗin sake komawa nan da wasu 'yan kwanaki. Jaridun Najeriya sun yi zargin cewa 'yan bindigar bisa jagorancin Bello Turji, wani rikakken ɗan fashi da hukumomin ƙasar ke nema ruwa a jallo, su ne suka kai harin ranar Laraba. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Wani mazaunin garin Lugu wanda ya buƙaci a ɓoye sunansa saboda dalilai na tsaro ya bayyana yadda lamarin ya faru.
Misalin ƙarfe 3:30 da al'amarin ya auku. Waɗannan kwalawan sun fito da mashin guda biyu, sun ka tarar da wannan mutumin yana tsunkar tumatur yayo da shi gida, sai ga su sun taho. Yana gudu yana gudu kai da mashin, sai suka cin mai, sai suka yi mai halbi guda biyu, suka bar shi nan kwance, suka yi gaba. To ana nan bayan haka nan kuma ashe waɗannan mashin guda biyu da suka taho takala ta sun kai. To ana nan ana nan daɗa sai ga su an faɗa ma sojoji sun kai aiki can bakin abu. Suna halbi suna halbi, ashe suna nan duka kwanci, sai su kuma su ruka gaba ɗaya wajen mashin tsaye da 100. Sojojin sun ga abin ya ƙarfin su, suka yo gari. Kuma mutanen garin sun riga sun bi su, to duk wanda wasu sun karɓe sojojin nan, to duk kafin su suna sun kai ta samu sun kai ta kashi su waɗanga kwala ɗin.
Ya ce an kashe mutum shida a garin Lugu tare da jikkata ɗaya. Haka zalika an kashe wasu mutum biyar a garin Ɗan Zanki, nan ma mutum ɗaya na kwance a asibiti. Mazaunin garin Lugun ya ce yanzu haka suna zaman ɗarɗar a cikin garuruwansu, ganin cewa a baya-bayan nan 'yan bindigar sun shiga garin sau tara kuma sun yi barazanar sake dawowa.
Ko yau daren ga sun zaka sun ɗauki wajen bisa nawa cikin gidana a yau yau ɗin gama daren gama. Duk matan mu duk sun kwashe kaya sai abin da ba. Muna cikin zama ɗarɗar, muna neman taimakon agaji da sojoji da 'yan sanda da bayantin, saboda muna cikin wani hali ba kwanciyar hankali dare da rana. Saboda mun zan bakin boda, ko shi muna bakin boda. Wasu dangi namu sun yi mana sako cewa lalle su sun ce za su kawo mana hari, wanga mai sauƙi na za su ƙara kawo mana hari nan gaba. Nan da ɗan Zanke da Lugu da Bargaja, to kenan muna neman agaji ya zama kayan su kawo ya zama akwai sojoji ko bajalantin, muna kwana da su, muna yini da su.
Kada wannan abu ya ƙara aukuwa irin wanga.
Kamar rahotanni na cewa Bello Turji ne ya zo bukukuwan sallah da zai koma ne aka samu wannan kisan, shin haka abin yake?
To malama, mu ba mu iya cewa shi ya turo su, amma dai Fulani na su suka kasan man wannan ga mutane. Bello Turji ya turo su, wa ya turo su, amma dai su Fulani na su suka mana wannan kashin gilla na mutanen.
Rahotanni sun kuma bayyana cewa 'yan bindigar sun kashe shugaban 'yan sa kai a ƙauyen Tozai. Na tuntuɓi mai baiwa gwamnatin jihar Sokoto shawara kan harkokin tsaro, Kanal Ahmad Usman, domin ƙarin bayani. Bai amsa kirar da na yi ba, sai dai ya aiko min da saƙo kan cewa yana cikin wani taro na tsaro. Ya kuma tabbatar da faruwar lamarin tare da cewa jami'an tsaro na can suna ƙoƙarin tattaro bayanai kan lamarin. Jihohin arewa maso yammacin Najeriya da ya kamar Sokoto da Zamfara da Katsina na ci gaba da fuskantar hare-haren 'yan bindiga da ke kashe mutane, sace dabbobi da garkuwa da wasu domin neman kuɗin fansa. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, batun kisan wasu mafarauta 'yan arewacin ƙasar a garin Uromi na jihar Edo na ci gaba da jan hankalin mahukunta da ma al'umman ƙasar baki ɗaya. Kuma wasu masana na ganin hakan ya sake tayar da batun matsalar ɗaukar doka a hannu da ake yawan samu.
Mutum yana ihu, yana kururuwa, amma a ce ɗan adam wanda yake mutum iri shi zai iya ɗauka ta ya jefa shi cikin wuta, kowane irin laifi yayi, wannan kasan ba ƙaramin tashin hankali ba ne.
Menene ra'ayinku kan wannan batu na ɗaukar doka a hannu? Waɗanne hanyoyi kuke gani za a iya bi domin magance wannan matsalar? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To shirin da zai zo muku ne da madaicin gobe Juma'a da ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana, da fatan za ku kasance tare da mu. Yanzu kuma bari mu nufi ƙasar Kamaru, inda tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya bayyana shirin zuba jarin kusan sefa biliyan 420 a ƙasar. Wata sanarwa da kamfanin Aftal Cameroon Limited, wani reshe na Obasanjo Agred Alloy Business Limited, ya fitar, ya tabbatar da cewa tsohon shugaban na Najeriya zai zuba jarin ne a fannonin noma da gine-gine da kuma safarar man fetur. Hukumar ƙididdiga ta Kamaru dai ta bayyana cewa a shekara ta 2023 harkokin kasuwanci tsakanin Kamaru da Najeriya sun haifar wa Kamaru da rarar cinikin kusan sefa biliyan 1. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawunde.
Bisa ga dukkan alamu, ana shirin ganin shigowar tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo Kamaru a cikin wannan wata, ɗauke da wani kundi na daban, kundin da ya ƙunshi tsare-tsaren haɓaka harkokin kasuwanci tsakanin Kamaru da Najeriya. Saboda haka tsohon shugaban ya zaɓi birnin Kribi, ɗaya daga cikin biranen Kamaru masu tashoshin jiragen ruwa, domin kafa reshen Obasanjo Agri Allied Business Limited, wanda ke buƙatar kuɗaɗe kimanin miliyar 420 na sefa, kwatankwacin miliyan 700 na dalar Amurka. Aga Albert Ngwana, manajan kamfanin Aftel Cameroon Limited, wanda ya ƙulla hudda da kamfanin OABL, ya ce Olusegun Obasanjo zai zuba jari ne a fannin noma, sufuri ta hanyar teku, gina babban hotel da jigilar man fetur. A fannin noma alal misali, ya bayyana cewa Obasanjo zai noma masara, waken soya domin ciyar da garken dabbobin shi, nomar kuma a kan ƙasa mai faɗin kadada 610 za a yi. Baya ga haka kuma akwai wasu kamfanonin sai da ledoji da taki, haɗi da manyan sto-sto da za a gina. Akwai kuma ƙarin kadada 10 na ƙasa inda a nan kuma kamfanin sarrafa itatuwa ne za a gina, da wani wurin da za a titsiye man fetur da iskar gas. Wannan shirin na Obasanjo ya zo ne jin kaɗan bayan kamfanin China Harbor Engineering Company ya kammala tanadan ɓangare na biyu na tashar jirgin ruwa na Kribi a watan Fabrairun shekaran nan, saboda haka ake sa ran fara amfani da shi a cikin wannan wata. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 9 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, wato 8 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai mu koma Najeriya, inda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasar, wato INEC, ta ce ƙudurin da wasu al'ummar mazaɓar sanata mai wakiltan Kogi ta Tsakiya, wato Sanata Natasha Akpoti Uduaghan, suka gabatar na mata kiranye daga majalisar.